Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Arnan Daji. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji haka Jidda ta dinga shirye-shiryenta tsaf dangane da nata bikin. Ta sha gyaran jiki, ta yi kyau, dama jikinta mai kyau ne, sai ya dawo tamkar wata faridan kyau, ta yi fes abinta gwanin sha'awa. Biki ya rage saura kwana 3, duk wasu fitinannun ƙawayenta ta gayyace su, don fati suka shirya har kala biyar za su watse su lalace. Ya buɗe mata bakin aljihu sai budin-budin take a gashi komai ya sauke mata. Ta san ita mai sa'a ce a rayuwarta, ba za ta taɓa auren wahala ba. Wata ƙawarta ta haɗa ta da wani hatsabibin boka mai gani har hanji. Ya shirya ta yadda za ta tunkari gidan Alhaji Labaran. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Jidda duk wani shirye-shirye ta gama, ta yi gyara na tashin hankali ko budurwa albarka. Har wani yala-yala take, wankan inji aka yi mata, jikinta ya yi smooth. Ga Alhaji Labaran ya sakar mata bakin aljihu, facaka kawai take da kuɗi ta tattaro ta dawo gidan Hafsa Dillaliya. Hankalinsa kwance suke shirye-shiryen biki, wadda Hafsa ta zama uwar amarya ga wayanda aka ɗebo haya a matsayin iyayenta maza. Tunda dama mahaifinta ya mutu, a matsayin abokansa da ɗan uwanta. Ta yi gayya ta manyan mata, matan da suka amsa sunansu mata, wasu zawarawa ne, wasu matan aure, wayanda suka gagari mazajensu, wanda suke haɗuwa a shargallansu, 'yan mata ma ba a bar su a baya ba. Biki ne ta shirya shi na kece raini, an shirya ƙarya a bikin. Ƙawarta ce ta raka ta gun Boka Sangamu, ya bata laƙanunnuka da magungunan da za ta mallake mijin ita kaɗai ta juya shi son ranta. Sannan ya bata wanda za ta haukata Halima saboda bala'in haushin dukan da ta yi mata ya amma sai wata ɗaya yake fara aiki. Sannan ya bata wanda za ta kashe 'ya'ya, amma da sharaɗin idan aka kuskura wani ya ganta sanda take aikin, ita za ta haukace kuma haukan za ta mutu ba magani. Ta yarda da haka, yaran su mutu nata su tsira. Ai kuwa tana tafiya bata zame ko'ina ba sai gidansu ita da Halima. Ta gama shirya duk wani plan ita da ƙawayenta, ta ajiye su a hanya, ta danna horn. Mai gadi ya buɗe mata, direct part ɗin Halima ta yi. Tana shiga ta yi knocking aka buɗe mata. Sannan ta zauna. Halima ta haɗe fuska tana jiran ta ji ta mata wani haukan na daban ko zancen banza. Amma sai ta ga ta durƙusa ƙasa tana hawaye. Ki yi haƙuri ‘yar uwata, da duk abin da na yi miki ki yafe min, na zo neman gafararki. Dama bikina za a yi na kawo miki aibi, na zo na gaya miki ne na nemi gafararki. Gaban Halima ya wani irin faɗuwa, ta ringa addu'o'i a ranta tana roƙon Allah ya kare ta daga sharrin Jidda idan da wani mugun abun ta zo. Allah ya maida mata da kayanta kanta. Ba komai, na yafe miki Jidda. Cike da farin ciki sai washe baki take. Na gode sosai ‘yar uwata. Nan suka dinga kwasar hira, amma Jidda anya ko baki garajen ɗaura aure ba? Ba ku da tabbacin mutuwar Sahel fa. Dariya ta, haba Sadiya, in ban da abinki Sale ai ya daɗe da mutuwa. Shekara kusan ɗaya ba amo ba labari, ai dole mu fidda rai. Kuma an ga takalmansa a wajen da hularsa. To shi yana ina? Har zaman makoki an masa fa. Kuma ai na yi mai takaba ko Halima? Halima dai kallonta take cike da mamaki. Ai ke ma kawai ki aurenki, dan kin ganki gaskiya da kyanki, gwara ki mori lokacinki ki aurenki ke ma. Shiru kawai ta yi mata tana ta nazari. Can ta ce, Halima baki da abinci ne? Ta yi murmushi, yana kula a flask. Na ci nawa, saura na yara, ɗebo ki ci. To ta ce ta nufi kicin ɗin. Maryama ta koma ɓangaren Halima. Dama tun da Jidda ta far gida, Alamin ya mata korar kare. Tunda ta shiga tana jin ta tana bayan kicin tana wanke-wanke. Ta gama kuma ta zamanta, ba ta so su haɗu sam, don tana jin tsanarta fiye da yadda Halima ke tsanarta. Ta shiga kicin ɗin har da cire mayafi. Halima bata kawo komai ba, ta ɗebo haɗaɗɗiyar jollof ɗin shinkafa, ta ji kayan lambu da busasshen kifi, ta zuba a plate. Maryama na hango ta tana mamaki. Ko dai da gaske ta saduda? Ta buɗe freezer ta ɗauko drink mai sanyi. Ta buɗe ta duba, ba kowa da ke hango ta. Ta warware zaninta ta kwanto maganin yara ta barbaɗa musu a ciki. Tana karkaɗa hannuwanta. Maryama ta ƙara leƙawa bata ga komai ba, amma jikinta ya bata. Wani abu ta zuba ta ɗauka ta dawo falo tana ta zira suna ta hirarsu kamar gaske. Ta yi mata sallama ta tafi za ta rako ta, ta hana ta. Ita kuwa Maryama sam hankalinta bai kwanta da zuwan Jidda gidan ba. Bata ga mai ta zuba ba, amma tabbas ta yi wani abu. Tana nan tana jiran ta tafi, bacci mai nauyi ya ɗauke ta a wajen. Dama waje ne mai kyau. Tana fita ta fito da maganin da aka ce idan dai Halima ta shaƙi ƙanshinsa za ta haukace. Ta fesa shi yadda zai shiga wajenta. Abin tsautsayi mai wanki ya zo kawo kayan wanki ya ganta. Tuni ya ƙunshe bakinsa ya juya don shi tsoronta yake. Haka ta ja mota ta yi gaba cike da murna. Tana fita direba na sako hancin motar Yaran suka fito, Ansar ya taho da gudu ya faɗa kan Halima. "Mommy, abinci." "To ɗan gidan mommy, autan mommy. Bara na zubo maka." Ta miƙe ta je ta zubo masa, nan ya fara cin abincin. Magariba ta yi, jin ana kiran sallah. Firgigit Maryama ta tashi ta shigo gidan, ta gudu ta ga yaran duk suna falo. Ansar na cin abinci. Da sauri ta karɓe, ya sa ihu yana kiran mommy. "Lafiya, wa ya taɓa autana?" Cewar Halima. Ranki ya daɗe, ni ce. Ban yarda da abincin ba ne, Allah ya sa ba wanda ya ci. No, ba wanda ya ci. Menene? Wato Hajiya, ina taga na ga kamar maman Asra ta sa wani abu a abinci. To kuma bacci ya ɗauke ni kafin na zo na ɗauke na zubar. Ikon Allah. Wallahi dama sam ban yarda da ita ba, maza dai ki zubar. Shi kuma insha Allah ba abin zai same shi. Dama dan ni da ‘'ya'yana tai, ba ‘'ya'yanta ba, dan ba yadda za a yi ta ma ‘'ya'yanta haka. A kai a zubar, a ɗora musu indomi, suna ta kiran abinci. Cikin minti 10 ta kawo musu suka ci hankali kwance, suna ta hirarsu hankali kwance. Suna al'ajabin hali irin na Jidda, tunda duk cikinsu ba wanda take baƙonsa. Jidda ta cika da farin ciki, aikinta ya yi. Ba ta san 'ya'yan nata suna hannun Halima ba, ta zata suna wajen Hajiya. Shi yasa idan zaka gina ramin mugunta ka gina shi gajere don kar ya faɗa da kai. Haka ta koma gidan Hajiya Hafsa ta yi yadda boka ya ce mata, na zuba abinci duk ta ajiye, na dushe-dushe duk ta tusa, ta yi kyau kyan ɗan maciji. Idan ka ga Jidda tamkar fure, an gama komai. An fara biki, an yi shagali iya shagali, an yi launching, an yi party, an yi dinner a Princess Palace. Guri ya yi guri, mata masu ji da kansu sun haɗu, maza sugar daddy masu ji da kuɗi sun hallara. Mata manyan mata, matan aure, waɗanda suka gagari mazajensu da zawarawa, waɗanda suka gagari gidansu da 'yan mata waɗanda suka gagari iyayensu. Matan bariki, manyan alhazawa ne ke ta faka manyan motoci. A nan aka fara dinner, an ci an sha. An yi wadaƙa da naira. Amarya ta samu kyaututtuka daga hannun abokan ango. Ta samu kyautar gidaje da motoci da maƙudan kuɗaɗe. Ita kanta abin ya ɗaga mata hankali saboda bata taɓa ganin amarya da aka yi kyauta ranar bikinta ba kamar ta mahassada. Hassada ta cika musu ciki, masu ƙaunarta ko don su raɓe ta su dangwali arziki sun yi murna. An ce arziki kashi. To fa Jidda ta tako mai shegen wari, in ji wasu kenan. Ba wani abu da ya ɗaga hankalin Jidda ganin yadda ta ga maza na hugging ɗin juna, manyan masu ji da kuɗi masu mataye da ƴaƴaye a gida, amma sai ta basar. Ba abin da ya fi bata mamaki irin yadda ta ji ana ambatar mijinta da malamalai na Ɗuwai. Kowa haka yake cewa. Can sai ga Alhaji Ɗuwai ya bayyana. Hankalinta bai ida tashi ba sai ta ga Alhaji Malamalai ya ma manta da ita, ya rungume Ɗuwai har da su kiss. Dan fa aka fara sabuwar cashewa. Aka fara bijiri, nan ta ga ana kawo kwalabe, ta tabbatar giya ce. Su kuma matan aka dinga haɗa su da champagne. An ci an sha an yi shagali. Ba a tashi ba sai ƙarfe 1, nan aka kama ɗakuna. Mata ganin yadda aka yi wa Jidda, nan suka fara sake sabon salon iskancin taku. Kowacce da kalar nata off, waɗanda ke neman mata suka fara kama musu neman junansu ko su shige ɗaki. Wasu sun maku a cikinsu, haka ko aka yi. Alhaji Labaran ya lallaɓa ta suka shiga ɗaki da sauran ƙawayensu da ba su samu kasuwa ba. Wasu dama sun gane ɗan homo za ta aura, amma ba halin faɗa. Haka suka shiga ɗakin suna ta hira, suna ta mata famfo akan kar ta yarda ta zauna da kishiyoyi don ta zama hamshakiyar hajiya yanzu. Shi ko Alhaji Malamalai na can da Alhaji Ɗuwai suna ta buga masha'arsu don an daɗe ba a haɗu ba tun kafin ya tafi Dubai. Ba su bar juna ba sai gab da asuba. Ragowar ma haka suka dinga ɓarzar junansu. Jidda dai tana ta complain ɗin yadda suka runguma juna, sai ƙawayenta suke nuna mata tsabar wayewa ce da zaman Turai. Su ma ba haka suke wa junansu ba. Ta yarda haka, hankalinta ya kwanta. Asubar fari ta miƙe ta fara shiri, ko ta kansu bata bi ba ta fice don shirin ɗaura aure. Ta je gidan Hajiya Hafsa ƙarfe 8, ta tafi kwalliya 10 ta dawo. Ta yi kyau kamar 'yar tsana tamkar fure. An ɗaura aure Alhaji Labaran da Hajiya Jidda. Sadakinta 500,000 lakadan ba ajalan ba. An ɗan yi casu a Green Park. Sun ci sun sha, ƙarfe 6 aka kawo motocin kai amarya. Kowa ya samu. 'Yan gulma da 'yan bani na iya kai tsaye shashenta aka kai ta. 'Yan ganin gida sun gama gani. Dama ba danginta ko guda. Hajiya Hafsa ce ta tara su ta ce 'yar yayarta ce. Wasu ma sun ɗauka budurwa ce. Don jikinta mai kyau ne. Ba ka ce ma ta taɓa haihuwa ba. Bayan kowa ya tafi ta miƙe ta zagaye shashin nata tsaf. Bala'i gida ya yi gida. Bata iya ganin shashin nata ba ta koma ta rufe fuska. Komawa za ta rufe oho. Ta ci kwalliya ta yi kyau, can ta ji hayaniya. Ta ɗauka abokan ango ne har da gyara. Na aka fara knocking ta shiru. Tana jiran ya shigo. Da ƙarfi ta ji an hankaɗo ƙofar ana zage-zage. Ke dan uwarki kina ji muna bugu baki buɗe ba. Ɗaya ce ta janye mayafin, eh lallai wannan kyau haka, ga kwalliya duk a gidan nan. To daga yau zaki ɗau darasi dan uwarki. Mata ne manya su biyu da 'yan mata uku, kowacce riƙe da zabga-zabgan bulalai. Ke ba kwaɗayi yasa kika auren mana miji ba, Wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Za ki san kin shigo gonar mu. Su waye ku? Cewar Jidda. Bata rufe baki ba ta ci an waska mata mari. Tana ɗagowa aka ƙara mata ta saki wani ihu. Momi ta matso ta ɗauki ta daki bakinta sai ta cire mata haƙori. Ihu ta saki na azaba. Ku dake ta ku yi mata dukan mutuwa. Ta mu sannu da zuwar kenan tunda baki da mutunci da ba za a kawo ki ki gaishe mu ba.
Ta mu sannu da zuwa kenan tunda baki da mutunci da ba za a kawo ki a gaishe mu ba. Nan suka zage balaga suka yi mata lillis. Tana ihu tana komai amma ba wanda ya ɗaga mata ƙafa. Sai ta daku suka ga da ƙyar take motsi suka fice suka bar ta a yashi. Face-face cikin jini. Kukan ma ta gagara yin sa. Nan da nan fuska ta yi him. Ko'ina jikinta ciwo yake yi. Ji ta an turo ƙofar da ƙarfi. Ba ƙaramin firgita ta yi ba.
Alhaji Labaran ne ransa a matuƙar ɓace. Ya buɗe ƙofar da ƙarfi. Yana zuwa ya ɗauke Jidda da mari, wanda sai da ta ga wuta. Don ubanki Sajiya, sa'annin ki ne da za a kawo ki ba za a kai musu ke ba ki gaishe su. Suna gaba da ke. To wallahi in kina son kanki da arziki ki musu biyayya. Ina yi bari na bari. Dan da su za ki zauna a gidan nan. Idan na sa kai ma sai kin gani. Ba a wulaƙanta min iyalaina. Ba zan ɗauka ba. Faɗa yake kamar zai ari baki. Jidda take kuka kamar ranta zai fita. Na shiga uku ni Jidda. Yau kuma gidan da na zo kenan.
Ni za a yi wa duka a daren aurena? Zancen da take kenan a zuciyarta tana kuka. Ya ja tsaki. Daɗi ne ya miki yawa. Ni za ki tasa a gaba kina kuka? Uban me aka yi miki? Dan wannan marin da na miki? Ai shafar mai ne. Ta ɗago fuskar ta jage-jage da jini. Ga majina, ga jikinta cik ya tsami.
Habawa wata muguwar dariya Alhaji Labaran ya saka, wadda har da durƙushewa yayi. Don mugunta amarya.
Me ya same ki haka a fuska? Ta buɗe baki za ta yi magana sai ga wawulo. Habawa wani muguwar dariya ya sa har da dukan wardrobe. Amarya me ya faru? Ɓarin mota kuka yi koko? Ni dai ba a ce min an yi hatsari ba. To ai da hatsari aka yi da tuni kuna asibiti. Me ya faru? Gayan in ji. Ta ƙara rushewa da kuka. Wallahi sai ka sake ni. A daren nan wallahi ba zan zauna da kai ba. Matanka da 'ya'yansu suka haɗu suka yi min wannan dukan na cin mutunci. Ni ba jaka ba ce kuma ba baiwarsu ba ce. Saki na za ka yi. Yana jin haka ya sauko ya rungume ta ya fara lallashinta. Haba bai kamata kina faɗar haka ba. Zan musu magana kar su ƙara dukanki. Ban san duka suka yi miki ba. Ke kika ɓata musu rai. Shi yasa ganin yana lallaɓa ta tuni girman kanta ya motsa ta fara bala'i. Ban san kai lusari ba ne sai yanzu. Dama tsoron matanka kake. Ka auro ni. Wallahi ba su daki banza ba. Ba zan yarda ba eh. Ni ba jaka ba ce. Gobe zan ɗebo musu police su kama min su. A bi min haƙƙina. Bai bari ta ƙarasa maganar ba ya hankaɗa kanta ya daku da gado. Dama ƙasa suke nan da nan ya wani malolo. Bai dai fashe ba ya dinga kifa mata mari. Hakan bai masa ba sai da ya fito yana huci. Ya shigo da belt ya dinga laftarta tun tana ihu har ta daina ashe suma tai. Gaskiya na tausaya wa Jidda don ta daku. Ga dukan iyalansa ga nasa. Sai da ya gaji don kansa ya yar da belt ɗin. Ya zauna yana mai da numfashi. Ransa ya ɓaci. Ya san ta daku amma ba zai bar ta ba. Yadda ya sha magunguna ba zai iya ɗaga mata ƙafa ba. Tashi malama za mu yi magana. Shiru. Tashi na ce ba magana. Yana taɓa ta ya ga ta ɓingile. Ihu ta sa. No kar ki mutu don Allah ban gama amfana da ke ba. Ba auren ki ne ba siyan ki ne. Don haka dole na amfana da ke. Da gudu ya nufi fridge ya ɗauko ruwa mai mugun sanyi har ya fara ƙanƙara ya fara tsula mata. Wata ajiyar zuciya ta saki jikinsa na rawa ya fara taɓa ta. Sannu Jidda ki yi haƙuri laifinki ne. Ya za ki dinga gaya min maganganu son ranki? Kar ki ƙara gaskiya. Kawai binsa take da ido ta bashi tausayi don ta daku. Ya ɗauke ta ya cika baf da ruwa mai ɗumi ya sa ta a ciki ya gasa mata jiki. Ya mata wanka tas ya naɗo ta. Jikinta ya zuge da zazzaɓi sai kakkarwa take. Nan da nan ya bata magani ta sha ta kwanta ya kwantar da ita. Ya ma haƙura yau zai ƙyale ta saboda ya samu cikar burinsa. Amma me sai wayarsa ta fara kiɗa yana duba ya ga an sa Mai Ɗuwai. Da sauri ya ɗaga yana fita daga ɗakin. Hello Mai ya kake? Ice ko ka fara aikin ka san sai kai sati 2 kana yi sannan kuma dole ka ɗauke duk wani tausayi cikin wannan aiki. Na sha'afa sosai na gode Mai Ɗuwai. Ya kashe wayar ya haɗe fuska ya koma ɗakin. Har ta fara bacci ya shiga ya ɗala mata duka. A firgice ta farka. Lafiya? Murmushi ya mata. Haƙƙina za ki bani. Ta san ba shi da imani tuni ta fara hawaye. Ban da lafiya ba zan iya ba. Za ki ban ko sai na yi miki da ƙarfi? Ganin ya nufo ta gadan-gadan ya sa ta gyara amma sai ya ce goho za ki min ba zan iya ba Alhaji. Mutuwa zan yi. To ki mutu mana banza kawai. Ya juya ta tana hawaye amma me sai ta ji ya dumfari duburarta. Ba a wajen ka sa ba Alhaji. Na fi ki sani ai a nan nake so. Ni ba ragon namiji ba ne ba. Ta saki wani ihu. Habawa Bai saurare ta ba ya sa ƙarfinsa ya danna sai jini. Haba, tuni Jidda ta sume. Nan ya fara yana ihu yana kuka kamar saniya, har wani tsalle yake. Ita kuwa Jidda ba ta hayyacinta, a sume take. Yana kawowa yake komawa. Sai ƙarfe 4 ya ƙyale ta, ba don maganin ya sake shi ba. Yana juya ta ya ga ba ta numfashi. Ya sa dariya, ha ha, shegiya Jidda duniya, wai ke ce ke suma. Ko da yake kin ɗan ban tausayi, dan na san dama
ba na wasa suka yi miki ba, ni kuma na ƙara miki. Bara na taimaka miki ki dawo hayyacinki. Ya miƙe ya ɗauko wani ruwa ya zuba mata ta zabura. Da ƙyar ta ja jiki face-face da jini ta shiga banɗaki
tana kuka da nadama, ashe irin gidan da ta shigo kenan. Tausayin Suhail ranta. Allah ya yafe min to fa. Lallai Jidda ta shiga ruwan ta saki wani ihu da ya tada Alhaji, ya leƙa a firgice. Ya ga ta ƙara sumewa. Ya ja tsaki, ita kuma wannan suma baya mata wahala. Ina bacci na mai daɗi kin tashe ni. Ina mafarkin ɗuwaiɗina yadda nake sukuwa a kansa. Ya ja tsaki ya shiga taimaka mata, ya watsa mata ruwa ta dawo normal. Ya fito ya barta tana ta kuka ga raɗaɗin da ke damunta. Ina za ta sanya rayuwarta? Ga gidan cike yake da tsaro, ba damar gudu. Kuka take mara sauti a bayin.
Haka ta gama ta rarrafo ta fito har an fara kiran sallar asuba. A lokacin ta fito ta ja rigarta ta zura, so take ta gudu ta je wajen boka a ɗaukar mata mugun mataki akan waɗannan mutane. Ta buɗe ƙofa a hankali ta ɗauki key ɗin motar ta fice. Amma me, tana zuwa gate ta ga wasu ƙanƙama tanƙama mutane. Ta yi ta yi su barta ta fita sun ƙi. Ga jikinta duk ciwo yake, fuskarta ta kumbura, ko idonta ba a gani. Asibiti zan je, ban da lafiya. Su kansu sun yi mamakin ganin ta ce ita ce amaryar gidan. Ga ta a kumbure, ko dai har ta fara gamuwa da fushin su Hajiya ne. Suka hana ta fita fafur saboda Alhaji ya musu mugun takara. Ganin ta fito daga motar ya sa suka firgita da yadda jikin nata yi. Nan da nan suka yi ta kiran wayar Alhaji a kashe. Suka yi shahada suka kira ta Hajiya. Bugu ɗaya ta ɗaga cikin magagi. Cike da magagi, waye ne? Suka gaya mata amarya ce ba lafiya, kuma Alhaji ya ce kar a barta ta fito. Kan uba, gidan ubanta za ta? Ta ta wartsake, ga nan zuwa. Ta fito a fusace ta ja Jidda tana kuka tana ihu, ga jiki duk ciwo amma ba mai cetonta. Sai ta kai ta har side ɗinta tana ihu tana komai, ba wanda ya san tana yi saboda girman gidan da girman ɓangaren nata. Nan ta dinga kilarta kamar ta samu jaka. Ta wuce fu sai ga ta da tulin kayan wanki. Don ubanki fara, kuma wallahi idan ba su fita ba sai kin kisa. Ki gama ki yi mana girki. Suma ne kawai ba ta yi ba, tana ji tana gani ta fara wankin. Ɓangaren Sarki Ƙaho yake wani irin ihu ya sa aka kawo masa Ja'e da Iya da Lamunde, ya sa aka yi musu bulala ɗari ɗari gaba ɗayansu sai da suka suma. Nan ya sa aka ɗauke su dukkansu a kai su kurkuku ta ƙarƙashin ƙasa. Ya ce kar a ba su komai ko da ruwa ne har sai sun faɗi inda su Tankwai suke. Iya da Lamunde sun fi jikata don su ne mata. Ƙaho kullum cikin shan burkutu yake, ransa ya gama ɓaci, hankalinsa a tashe yake. Gefe guda kuma ana ta shirin bikin shekara, ba abin da aka fasa. Yadda ka san ana kiwata shanu haka ake kiwata maza da za a yanka wannan shekarar. Abinci ake loda musu kamar hauka, suna ci suna amai haka ake ba su, sun yi jibga-jibga da su. Jini yana gudana sosai a jikinsu yadda Badu zai sha jinin ya ƙoshi. Shiri ake ba na wasa ba don a ranar za a yanka su Ja'e. Su ma umarnin Badu ne wannan. In ban da kace na ce ba abin da ake a garin. Hakan ya ƙara tunzura iyalan Ja'e suka sha alwashin riƙe addinin da Ja'e ya ba su don suna da tabbacin shi ne gaskiya. Banda azaba ba abin da ake gana musu, ba ci ba sha, inda aka kai su ɗan ƙarƙashin ƙasa ne. Ko miƙewa ba ka iya yi bare ka kwanta, a tsugunne suke bacci, sai dai ɓarawo. Saboda uƙuba dukkansu ba wanda bai suma ba. Haka suke fita hayyacinsu suna barazanar mutuwa. Ba shiri aka aika aka gaya wa sarki za fa su mutu, don Lamunde a ranar sumanta takwas, Iya ce mai biyar, Ja'e biyu. Ba ci ba sha tsawon kwana 4. Ga shi sun ƙi su ce komai. Tun suna fitsari da kashi har sun daina. Hankalin Ƙaho ya tashi don Badu bai ce ya kashe su ba. Jininsu yake so ya sha. Da hanzari ya tafi kurkukun da kansa. Ya sa aka fito da su ya ba su abinci da ruwa. Har sun fara dawowa hayyacinsu duk da abincin ba mai daɗi ba ne. Ya kalle su cike da tsana. Ke matata da ke za a ci amanata. Ko da yake ɗana na cikina ma har da shi, anya ko ba canja min kai aka yi ba. Ta daka masa harara. Ka manta sanda ka kashe min iyaye a gabana? Wallahi Ƙaho, Allah Ubangijin Musulunci ba zai barka ba sai ya kawo ƙarshen zaluncinka da taimakon Suhail. Ya ɗaga hannu ya dalla mata mari wanda sai da hancinta ya fashe, yana wani irin huci. Ba wani Ubangiji sai Badu, kuma yadda na hallaka iyayenki ke ma za ki bi su. Dan ba zan bar ki ba, dole ki mutu. Ya hankaɗe ta ya dalla wa Lamunde harara, ya jawo ta gabansa. Za ki gaya min waye wannan yaron? Ko sai na datse miki hannu yanzu? Ta yi murmushi. Ko da za ka kashe ni na daina numfashi, Allah yana tare da ni. Alhamdulillah na san shahada ne.
Kuma ‘'ya'yana ba za su bar ka ba, za su ɗaukar min fansa. Ko yanzu burina ya cika. Ɗana ya dawo ƙasarsa, zai sauke ka ya kawar da zaluncin ka ya kashe ka kamar yadda babanka ya kashe kakanninsa, kai kuma ka kashe mahaifinsa. Wata muguwar ƙara ya ɗaga takobi ya sare tsintsiyar hannunta. Tana ihu ta faɗi a sume firgicif. Ganin haka Iya ta ƙara fashewa da kuka. Saura ke zan faɗa, tana kuka ta bashi labari tun daga zuwan Suhail har tafiyarsa. Shagota ya dinga dukanta, munafuka, na tsane ki. Dama ashe ba kya ƙaunata kike ajiye min baƙo a gidan nan. Da ƙyar fadawansa suka karɓe ta. Bada ya taimake ka, kai ka ce Badu za ka yi kyautar jinin su, don haka kar ka kashe su. Kuma tun yanzu wata ajiyar zuciya yake yana wani jan numfashi. Ku maida su. Haka aka kwashe su kamar wanki aka maida su inda aka dinga ba su abinci sau ɗaya, ruwa sau biyu. Saura kwana 5 bikin shekara yau, don haka a tsananta tsaro a garin. Haka aka zuba fadawa ta ko'ina a garin har da mata bayi. Tun daga farkon daji har cikin gari a nan suke kwana saboda tsananin tsaron da aka sa a garin. Zuciyar Ƙaho kamar za ta fashe, ya gama sanin sirrin garinsa. Gashi ya gudu da 'yan matan da an gaya masa da Rama kaɗai zai samu haihuwa a yanzu. Amma dole ya nemo ta saboda idan ya kashe su da ta haifa masa magaji. Gaba ɗaya garin Kuguru yana cikin mugun tsaro. Hankalin kowa a tashe yake, sun ɗauka yaƙi za a yi. Duk wajen boka da Ƙaho zai je a garin sai a ce da Rama kaɗai zai iya haihuwa. Gashi Badu ya ce ranar bikin shekara ya zo da budurwar da ta yi masa. Gaba ɗaya yana cikin tashin hankali. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ƙarnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.